Idan har ka zama content creator mai yin amfani da ilimi da tsari a aikinsa, za ka samu kuɗi da content creation ta ko'ina, ba dole sai ka samu monetization na Facebook ko na YouTube ba. Idan da za ka iya sarrafa kayan da kake siyarwa su zamanto maka content mai kyau, za ka samu masu siyan kayanka da yawa, wasu a kusa, wasu a gurare masu nisa. Ta wannan hanyar za ka samu kuɗi ko da Facebook da YouTube ba su fara biyan ka ba, wataƙila ma kuɗin da za ka samu ya fi waɗancan yawa. Idan kai ƙwararre ne a fannin fasahar sadarwa ta zamani, ko da baka da monetization, za ka iya amfani da basirarka da fasaharka gurin yi wa mutane solving na waɗansu matsaloli da suke iya faruwa. A'a, an yi wancan hacking ne, a'a, wancan abu kaza ya same shi, za ka iya gyara musu kuma su biya ka. Za ka iya yi wa wasu mutanen training kuma su zamanto suna biyan ka. Wannan ma dama ce da za ka samu kuɗi ko da baka da monetization. Ba iya waɗannan guda biyun ba, ko me kake a rayuwarka za ka iya mai da shi content, sannan za ka iya sarrafa shi yadda za ka samu kuɗi da shi ko da waɗancan Facebook da YouTube ba su fara biyan ka ba. Ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka yi amfani da damarka, ka nemi ilimi, ka nemi basira, ka yi addu'a. Insha Allahu ta'ala, idan ka yi hakan za ka samu abin dogaro da kanka da monetization ko babu. Balle ma in kai sa'a zai iya zamantowa ka samu monetization sannan kuma kana ci ribar samun kuɗi ta waɗancan abubuwan da muka ambata. Kamar kullum, idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka mana liking sannan ka mana sharing.